Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Gidan Daɗi, kashi na ƙarshe. Bismillahirrahmanirrahim. Sun kai 5 hours suna barci har asuba kafin Adams kaciyarsa ta farkar da shi da hamɓari. Sai zullo take tana tokarin ɗuwawun Nadiya. Da sauri ita ma ta farka. "Nurse, mu je a yi wanka," ya raɗa mata a kunne. Da karsashi ta zo miƙewa, sai dai ji ta yi ko'ina na yi mata tsami. Hawaye ne ya wanke mata fuska. A ruɗe ya ce, "Ya dai, queen?" "Ba zan iya ba." Ɗaukar ta yayi suka wuce bath ya mata wankan sosai. Bayan ya gargatsa ta sannan ya barta ta yi wankan tsarki. Tana fitowa ya bata tea mai zafi da NSDAIS. Suka yi sallah suka kwanta, sai 10 a.m. suka farka. Kicin ya shiga ya haɗa mata abinci, ya ce kar ta sauko a bed. Shiru ta yi. Yana fita ta saka bra da pants ta sauko ta gyara ɗakin, ta kwashe kayan da suka cire ta kai laundry. A daddafe dai ta gama gyara ɗakin, amma da ta kai falo ta ji ta gaji, don haka kawai ta kwanta. Yana shigowa da plate ɗin chips da plantain. Susucewa ya ganin mace ta yi ɗai-ɗai a kan bed da pants da bra. Ajiyewa ya a gefe ya haura bed, ga nasa gindin gandanɗan a cikin boxer. Hannunsa ya kai kan nononta ya shafa su, ya riƙe manyan ass ɗinta yana shafawa. "Ina son ki, my love. Dan Allah duk ina nan ki ta min kwalliyar pants and bra. Kin fi ko yaushe kyau. Ke ta daban ce matata, kankana uwar ruwa, zuma kin fi alawa garɗi. Allah na gode da ban yi ƙauran baki ba na kwantar da kai Dad ya bani ke a matsayin mata." Dukan wasa ta kai masa a ƙirji. "Ni ka ƙyale ni." Hannunsa ya cusa a bra ɗin yayi magana irin na 'yan yara. "Baby, zan sha nono." Cuno baki ta yi kafin ta yi wani yunƙuri, ya kai hannu ya bullutso waje gwanin ban sha'awa, ya kai bakinsa kan ɗaya yana murza kan ɗaya. Rumtse ido ta yi saboda zogin da suke mata, don daga jiya zuwa yau kamar zai tsinke mata su take ji. Inda ya yi mata kyawun kai bai sake hararar BJ ɗin ba, amma juyi dubu kiss shan nono ita ma kuma hannunsa na kan gindinsa. Sosai yake koya mata salon yadda ake cin mace a bed, kuma sosai take amsar darasin, don yanzu har ta soma sabawa da lailayan girmansa. Tana jin daɗi a ranta duk da bata nunawa. 7 days later, Nadiya an zama 'yar hannu, kullum shigarta tsirara. Ya ƙi zuwa ya siyo mata kaya, ya hana ta saka hijabin sallah, wai sai ta warke za su fita tare. Ta ce mata ta warke, ya ƙi yarda. Tun tana ƙyaman shan sperm yanzu har ta soma ƙwarewa. Aiki tare suke yi, sannan dare yayi a ɗan yi tsotse-tsotsen baki, a sha nono a ci gindi da yatsa ta shanye girmansa su yi barci. Adams salonsa na daban ne, baya da matsawa sam, ya fi son komai yayi introducing ɗinta a kai a hankali. Hakan shi yake sa kullum soyayyarsa yake ƙara narkewa a cikin jininta. Yau Adams tun wajen 10 a.m. ya fice, wai suna da meeting da managers ɗin kamfaninsa na ɗan China. Nadiya tun da ya fita vagina ɗinta ke tsukunninta. Ta gaji da ƙin cinta da yake yi, ita so take yi ya tsoma mata gindinsa ta ji daɗi, amma ya ƙi, sai da kullum ya yi ta kwaɗaitar da ita daɗin bra a cikin duri. Kewarsa take ji kamar za ta yi kuka. Kasa daurewa ta yi ta kira sa a waya, bai taɓa ganin kiranta ba, don haka da sauri ya ɗauka. Ya ɗauka ko ba lafiya ne. "Baby girl, ya ne? Kin tashi barcin?" Gyaɗa masa kai ta yi kamar yana kallon ta. "Eh, har na yi mana girki amma na kasa ci." Kallon wanda suke meeting ɗin tare yayi, ya ɗaga musu yatsa alamun excuse tunda ba sa jin Hausa. "Me yasa baki ci abinci ba?" "Baby, na yi missing ɗinka. Ni ba abinci nake so ba, madara nake so in sha." "Oh sorry, ban san madara ya ƙare ba. Zan siyo yanzu in kawo maki." "Babe, akwai madara, ni ba wannan ba." Oh my God, to wanne? Wannan ɗin nan mai ɗan sugar ɗin nan? To madaran wandonka nake so sha. Da ɗuminsa, babe. Daburcewa yayin da ta yi maganar, a take ya ji mazantakarsa ta amsa, yana jin gudun sperm ɗinsa a prostate, harbawa buransa ta fara yi fam fam fam. Muryarsa a dashe ya ce, "Baby girl, I'm in the midst of my men, sorry." "Shikenan, na haƙura, zan ci gaba da zama da yunwa har sai ka dawo ɗin." "Shikenan, kar ki yi fushi, gani nan dawowa." Miƙewa a hankali cikin dabura ya fice, sai da ya kai mota sannan ya kira PA ɗinsa ya ce a ba su haƙuri, ya samu emergency call daga gida. Dariya suka yi saboda ɗan turancin da ya yi, sun fahimci da wa yake magana. Ta ɓalle masa Ƙura. Shi kuma bai san ma yayi turancin ba, kawai sabo ne da baya iya magana da Hausa, shi yasa ko yana Hausan sai dai yaji ya zarce ya koma Turanci. Tana zaune a falo cikin tagumi sai da ta ji tafinsa yana mata waƙa, "Sweetie darling, darling babe." Dariya ta yi ta miƙe ta tura masa ƙirjinta ya rungume ta sosai yana shinshinan breast ɗinta. "Na yi kewar su gidan madara na." Yana kissing ɗin breast ɗinta. Hannunta ta kai ta shafo yatsar wandonsa, da sauri ya ce, "Wash." Yatsa ta zira sai da ta fashe da dariya. "Babe, abinmu ta yi ƙarfi da yawa. Na san ta tara madara sosai, shi yasa na saka hannuna kar ya zo ta farke." Zaro ido ya kashe mata ido guda, kuma a lokaci ɗaya me ya farke? "Hantsar wandonka mana." Ta masa gwalo za ta gudu, ya kuwa fusgo ta. "Ke ɗin kin isa ki gudu? Zo ki shanye madaran da kika matso tun daga wajen taro." "Babe, abinci zan ci." "Zo in baki abincin burata, ai yafi daɗi. Ji kuma jikinki yayi ta ƙara glowing, kina tsantsi kamar kwaɗuwar ruwa." Dariya ta yi ta fara laluben zip ɗin wandonsa, da haƙori ta zuge, ta sa hannu ta fiddo zugegiyar buran a cikin boxers ɗin ta fara shafawa tana ɗan bubbuga kan glans ɗin. Tsayawa yayi ya jingina da bango, ita kuma tana mulmulawa tana ma buran surutu kamar mutum. "Virgina ɗina ta yi kewarka, ta ce bakina ya daina shan ka in dai ba za ka shige ta ba." Wani zur ya ji buran ta cira, da sauri ta tofa ma buran yawu ta janye boxer ɗinsa ta kamo a hankali ta miƙe a hannunta ta kafe shi da idonsa, shi kuma ya kafe nonuwanta da suke cikin farar bras da ido. Bakinta ta saka a ciki gaba ɗaya ta fara bugawa da ƙarfi kamar yana mata gwatso a baki, tana jijjiga kanta tana daɗa jijjiga gidansa a bakinta, sai da ta ga ya gama miƙewa haikan yana yi kamar zai ɓalla mata baki kafin ta zaro ta riƙe shi. A yanda take kneeling da gwiwowinta a ƙasa, haka ta ɗage buran sama ta saka harshen ta ɗaga sama jakar golayenta tana tsotse su, tana laƙuiƙuita balls ɗin da suke cikin jakar golayen shi. Wani miƙa ya rinƙa yi kamar mai meningitis yana banƙaro mata maransa. Bin wata rankaɗaɗɗiya jijiya da ta taso tun daga gurin golayensa har maƙogwaron buransa ta yi tana lashewa tana, sannan ta koma ta saka haƙora tana ɗan cicciza a hankali. Haka ta bi duk tsawon burin. Daga nan kuma ta miƙar da buran yana kallon gaba, ta saka bakinta ta gefe tana jan bakinta gefe buran tun daga farko har ƙarshe. Wani kakkarwa jikinsa ya ɗauka yi masa, da sauri ya rage tsawonsa ya hankaɗe ta ƙasa ta zube a kan ƙarfe zai turmushe ta. Ta yi maza ta mulmula gefe ta tashi zaune ta bar shi a kwance yana nishi, hannuwansa a buɗe yana sauke ajiyar zuciya. Zuwa ta yi ta fara rage masa kayan jikinsa tana cirewa a ƙasa. Ya rage daga shi sai boxer, shi kam hannunsa yake miƙewa ya cafko ta amma sai ta wulle. Sai da ta gama sunne masa kaya sannan ta zo ta ci gaba da shan buransa. Daga tip ɗin ta fara tana ɗan shan lashe tsagon tana hura iska a hankali, sannan ta luma duka a bakinta tana tsotsewa, hannayenta akan jakar golayensa tana yamutsa su gaba ɗaya sai da ta haɗiye gaba ɗaya gindin. Yana shiga mata maƙoshi kamar zai ɓalle biyu saboda yanda ya lanƙwashe. "Oh yeah baby, it's alright." Cika sa ta yi bakinta na tarar da ruwa da ya zubar mata, ci gaba da bubbugawa ta yi da ƙarfi duk ɗarewansa kar ya nuna weak ɗinsa. Ya kasa daurewa nishi ya shiga yi yana ihu yana ta bar shi za ta kashe shi. Janye pants ɗinta ta yi zuwa gefe sannan ta haye ruwan cikinsa ta buɗe masa ɗuwawunta, shi kuma ya saka hannunsa ta ƙasa ya kamo buransa ya fara lalubo ƙofar durinta a hankali ya cusa duk da zafin da ta ji. Daurewa ta yi ta fara sukuwar ɗoki a kansa. Haukace mata ya yi ya ƙanƙame ɗuwawukanta yana latsa su yana shanye su. Ko ta ina jikinta tsoka, lallai akwai wani sirri a jikin mai ƙiba. Sai dai ya ji yana slow slow alamar ta gaji. Kafin ya wakilta ta ta dawo ƙasan shi ya zaro ruwansa ya soka mata a baki ya fara buga mata gwatso a bakinta. Salati ta kama yi tana ya bari wash ta gaji. Zarewa yayi ya ɗauke ta cak ya je ya dire ta akan kujera. Ya ɗaga ƙafarta ɗaya ya sama ya rungume da ƙirjinsa. Da ƙafarsa ɗaya ya gwale ƙafarta ya danna buransa cikin BJ ɗinta ya ci gaba da buga mata. Nonuwanta sai tsalle suke yana shanye gudu da hannu. Duk sun daina jin kunyar junansu. Sun kwashe 15 minutes kafin ya ajiye ƙafarta ya sauke ta ya kifa ta. Numfashinta wahala ta shiga yi. Haka ta fita ciki, ɗago ta yayi ya saka ta ta matsa gwaho ya fara shafa ramin durinta da ya cika da bayanta.
Ya kafa bakinsa a ciki ya fara sha. Da sauri ta riƙe kujera ta kwantar da kanta, ruwan maniyyinta da nasa yana bin cinyoyinta. A hankali yake karkaɗa mata harshe a kai yana cusa kansa a cikin tsakanin cinyoyinta. Ji tayi kamar ana mata waiwaye, ai kuma ta matsa kansa a cinyar. Da sauri ya fiddo kan ya fara goga mata girmansa ta bayanta, ɗan ware cinyoyin tayi. Ya danna da ƙarfi wanda ya sa ta sakin nishi. Baƙa ma manyan ass ɗin ta duka yayi suka wani ɗauki girgiza, daga nan ya kamo su duka ya ɗan yi sama da su ya fara faffara ta da ci ba ji ba gani. Wajen har zogi yake mata, amma kuma daɗin yana kawar mata da zogin. Tsayawa yayi cak jin zai kawo, sai da ya ji sperm ɗin ya rage gudun pumping ɗin kafin ya danna yatsarta cikin ramin ta kashinta ya buga mata wani uba uban gwatso a gindinta. Wani ƙara ta saki ta kuwa kife a ƙasa, ya bi ta ƙasan ya turmushe ta, ya ci gaba da cinta yana ƙwaƙule mata ramin ta kashi da yatsa yana cinta da bura. Ihu take shi ma yana ihu, yanda yake swimming a ruwanta shi yake hana shi yin release duk da tausayinta da ya soma ji. Wani irin gumi take tsatstsafowa da shi, amma maimakon ya tausaya mata sai ƙara liƙe mata yake saboda yanda gumin yake tsatstsafowa da ƙamshin jikinta. Sai da ya ci ta fata-fata sannan ya fiddo buran waje ya fara karkaɗe mata akan cinyarta. Ruwan maniyyi yana ɗiɗɗiga mata a ciki zuwa ƙirjinta da kan nono. Komawa yayi ya kwanta gefen ya walƙo ta yana lashe sperm ɗinta da ya zubar mata akan nono yana sa mata albarka. Ita kam kuka ta fashe masa da shi wai ya maida ta rami. Duk da numfashinsa bugawa yake da sauri sai da yayi dariya, "Madara fa na baki ciki da waje." Ture shi tayi ta juya masa baya akan kafet ɗin. Rungumo ta yayi ta gefe, gindinsa yayi manne da ɗuwawukanta yana mata wasu surutai a kunne. Hannuwansa na ƙasan nonuwanta. "Gaskiya kai ɗin da ina maka kallon ba ɗan iska ba, yanzu kuma fa?" Dariya ta saki ta lumshe ido. "Yanzu kuma fa?" Ya sake tambayar ta, buransa na ɗan motsi akan ɗuwawukanta. Ja gaba tayi da sauri ya daɗa matso ta jikinsa. "Ai yau har dare muna cikin juna, gaskiya mata ku ni'ima ne, kuna da daɗi sosai. Shi yasa aka ce wanda ya samu mar'atu saliha ya samu rabon addini. Ni gaba ɗaya sai ji nake in daina fita ki ta bani tsoliya ina ƙwaƙule ki, ina maki feshin madarar burata." "Gaskiya baka da kunya, a gabana kake min batsa." Manne buransa yayi yana neman bakin durinta ta gefen da suka kwance ya aza cinyarsa a saman kaciyarta. "Babe, na gaji." "Ba a gajiya da samun lada, one round kaɗai." Turo masa ɗuwawun tayi ya soka buran ya ci gaba da aikin lada. Taqabbalallahu minna wa minkum.